Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka. Yau za ku ga ban fito a bidiyo ba saboda yanayin aiki, Allah bai bamu dama ba. To darasinmu ne kamar yadda na rubuta a title ɗin bidiyon nan, duk mai amfani da WhatsApp wannan application ɗin zai burge shi. Mai wannan application ɗin yake yi? Wannan application ɗin kamar yadda kuka sani ana tura magana ta hanyar hoto. Misali sai ka tura wa mutum hoto amma mai magana ce a jikin hoton, kamar yadda dai kuka san WhatsApp sticker ta WhatsApp. To amma mai wannan wani hanya ce da zaka tura hoto kamar mai magana. Hoto ne amma yana ɗauke da wani ma'ana. Misali yanzu bari mu ɗauko manhajar ku ga me take yi. Yanzu idan ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar yadda kuke gani haka, kana shiga cikin Play Store sai ka zo gurin searching ɗin nan, bari in dawo farko haka, sai ka rubuta Bymes. Kun gani Bymes, kun gani sunan manhajar. Zan sa muku link ɗinta a description. Kun ganta ga ta nan, sai ka danna akai. Kana danna akai, idan ka duba za ku ga review ɗinta mutum 71 ne suka yi review ɗinta. Sannan ɗan shekara 12 abin da ya sama ne zai amfani da wannan manhaja. Sannan an yi download ɗinta mutum 10,000. Manhajar ba ta daɗe da fitowa ba. Sai mu zo mai ni na yi download na installing, sai mu zo mu danna open. Kana danna open kamar yadda kuke gani a haka, wannan nan gurin za ka wuce ka dinga yin gefe, gashi nan in gani. Yawwa, kana yin haka sai ka zo ga guda ka rubuta get started. Kana rubuta get started, yanzu kamar misali wani lokacin zaka iya za ga an turo ma hoto mai abin dariya ko kuma kayi dariya a jikin hoto. Misali yanzu bari in saka kamar misali in sa ina ruwana, ina ruwana misali haka ko. Ina rubuta sai yanzu in danna searching. Ina danna searching haka, wannan permission yake nema. Kun gani kamar to wannan hoton, kun ga kamar yadda kuke gani ina ruwana me yayi daidai da wannan hoton. Idan bai daidai da wannan hoton ba sai ka zo ka zaɓi wani. Ga wani nan kun gani ya ce ina ruwana, kun ga yadda yayi da hoton nan haka. To idan hoton nan ya maka a wajen yin magana, kana magana da wani ya maka magana, ya ce masa ina ruwanka. Idan hoton yayi ka bayan ka yi wannan rubutun kawai sai ka zo sai ka danna share. Kana danna share sai zai tambaye ka amina zaka tura a WhatsApp, sai ka tura. Kuna cikin magana da mutum wani lokacin kawai zai iya yin abu, kawai sai ka tura masa haka. Yanzu misali gashi na tura masa, kun gani haka ina ruwana, muna magana sai ka ce ina ruwana, gashi nan kun gani ya je masa a matsayin hoto, gashi nan amma mai da ina ruwana a jikinsa, kun gani haka. To wannan shine manhajar. Bari in ƙara koma in ƙara yin wani, bari in dawo baya. Wannan misali wannan bai ma ba, za ka sake wani. Misali sai ka ce misali ga wani haka, sai ka ce misali sai ka yi tsaki. Kowa ya san yadda ake tsaki misali haka, kun ga haka. Amma mai hoton nan bai yi daidai da wancan ba, muna so mu sake wani hoton, sai mu zo mai sai mu zaɓa wanne ne daga ciki yake yi daidai da abin tsaki haka. Misali ga wannan, kawai ka danna. Kana danna za ku ga yadda zai fito. Wannan bai yi ba shi ma. Ga wani ma, kun gani da hoto da waye shi ma. Idan ya maka kuna magana da mutum zaka tura masa, sai ka danna haka kawai, sai ka je sai ka danna share a WhatsApp. Kana danna akan WhatsApp sai ka zaɓo wa zaka tura wa mutumin da kuke magana da shi, sai ka nemo shi. Yanzu kamar ni ga wannan account ɗina, sai in danna sai in tura masa. To kun ga wannan rubutun yana fitowa, sai ka goge wannan rubutun idan baka son wannan rubutun ya fito maka idan ka tura. Ni ɗazu da muka tura za ku ga da akwai wani rubutu, sai ka goge sai ka tura. Kana tura kun ga ya je babu wannan rubutun, shi kuma wannan da akwai rubutun. Duk lokacin da zaka tura sai ka goge rubutun, ba sai an ƙara ganin sa ba. To wannan application ne indai kana yin WhatsApp za ka ga akwai hotuna daban-daban, ba guda ɗaya ba, kala-kala abubuwa a jiki wanda za su iya burge ka kuma kai amfani da su wajen tura wani. Kun gaggan su ga su nan kala-kala ne hotunan da zaka iya amfani da shi. Ga wani misali, bari mu samu kamar na dariya. Ga wani misali, sai in zo kawai sai in rubuta dariya a jiki. Shi kuma a sama zan yi kamar nan sama, sai in goge sai in ce misali ha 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 ha. Kun ga haka? Kawai kana yin haka sai ka zo mai sai ka danna share. Kana danna share WhatsApp sai ka zo ka nemo wa zaka tura, gane kamar haka, sai ka danna haka. In ka zo sai ka goge wannan rubutun. In ga haka? Sai ka yi haka sai ka danna. Kana danna kun gani gashi kayi dariya, wannan kayi tsaki, wannan ina ruwana. To dai ya danganta da me za ka yi dai. To wannan shine application ɗin. To ina fata kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tawa, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.